Okay guys, last week mutane da yawa sun yi buy na Euro USD, kuma most of them, mostly duk wanda ya buy na Euro USD on 15 minutes ya yi hitting SL. Na wannan bidiyon kuna gani ni na yi sell na Euro USD, kuma kuna gani na yi hitting take profit ɗina. Now but most of people sun yi buy na Euro USD last week, kuma most of them sun yi hitting SL. Now ina so in yi bayani akan wannan setup ɗin, wannan abin da ya sa ka yi hitting SL, abin da ya sa mutane suka yi hitting SL akan buy namu na Euro USD. Now baran ce ba na faɗan cewa maybe analysis ko mutane ba su iya analysis ko wannan ba, amma kowa yana da yanayin da ya gane kasuwa, kuma kowa yana da yanayin da yake shiga kasuwan. So based on my own, based on ni abin da na sani, zan yi muku bayani and I hope za ku fahimta. Now let's start, bari mu fara tun daga farko. Now bari in goge wannan setup ɗina. Na goge gaba ɗaya. So yanzu zan dawo 4 hour time frame. Za mu fara a 4 hour, ba za mu je ko ina ba. Za mu fara a 4 hour, bari mu fara a 4 hour time frame. Now wannan 4 hour time frame ɗinmu ne, bari kar mu je da nisa, kawai let's pick from here. Daga nan za mu fara. Now mun duba, akwai abin da nake so mu sani, advanced structure, let's say advanced structure trading. Na yi market structure, ya kamata in baka kalla bidiyo akan market structure na ba, ka je ka duba. Now abin da ya faru shine mu fara dubawa tun daga nan, mu fara dubawa tun daga nan. Now mun ga a nan mun samu change of character tun daga nan, right? Let's say kai bari mu yi focusing a nan kawai. Tun daga nan muka samu change of character. Bari mu fara an uptrend wannan, mun samu change of character a nan, ko ba haka ba? Muna gani na muna da change of character a 4 hour, ko ba haka ba? Na wannan shine low namu. Wannan low ɗin, is it protected? Yes. Wannan low ya kamata mu sani menene protected high, menene protected low. Now protected high shine high da ya mai ko kuwa low da ya yi sweeping liquidity. So muna ganin yanzu wannan high ɗin ta yi sweeping liquidity, so we consider it as what? Protected low. Now sai wannan, muna da wani break of structure a nan kuma, second one, muna da wani break of structure. Now wannan low da ya causing wannan break of structure ɗin, is it protected? Wannan ɗin, wannan shine low namu da ya causing wannan break of structure. Now is it protected? That's number one. Sai muna da wani low kuma, high kuma a nan, wani break of structure, sorry, wannan break of structure, right? Break of structure. Now muna da me? Muna da low da ya causing break of structure ɗin, gashi nan, sorry, wannan. Now muna da low guda biyu a nan, wannan da wannan. Bari mu yi focusing a kai mu gane mene abin da ya faru a nan. Bari mu yi focusing akan wayannan low guda biyu. Now wannan da wannan. Now wannan low ɗin is not protected. Me yasa it's not protected? Because ba wani liquidity, bai yi sweeping liquidity ba, bai yi sweeping liquidity ba. Mun gane ko? The same thing apply to this one. Wannan low ɗin is not protected. Smart money idan suna so su yi protecting low, suna yin me? Suna sweeping liquidity for them to protect. In suna so su yi protecting lows nasu, za su yi me? Za su yi sweeping liquidity. So in mun ga wannan low da wannan low ba wani sweep of liquidity, that means wayannan low ɗin they are not what? Ba su zama protected ba. So that means smart money za su yi me? Za su koma saboda su yi sweeping wayannan liquidity ɗin. Mun gane ko? So now mun zo nan, now wannan mu duba wannan wurin, wannan highest point ɗin. Muna da order block a nan, muna da order block a nan, right? Mu duba highest point wannan, muna da order block wanda me mutane za su yi considering maybe wannan ga order block, ga fair value gap, right? Sai kuma muna da second order block wannan. Mutane da yawa ga inda suka duba wannan wurin, second one ɗin suka duba mutane da yawa. Now wannan, let's say ba liquidity, bari mu ce wannan ba liquidity, so mutane ba su yi amfani da shi ba. Now but bari mu duba wani abu a nan, bari mu duba wani abu a nan. Wannan high namu, mun gani me ya faru a nan, Mun yi samu break of structure a nan, right? Break of structure. And then this break of structure, za mu yi considering ɗin shi as what? Liquidity sweep. That means sweep, smart money sun yi sweeping liquidity a nan. Me yasa muka ce sun yi sweeping liquidity? Saboda sun zo daga wannan high ɗin mun samu me? Change of character, right? Mun samu change of character, mun samu change of character. That means kamar misali haka ne, one, sai muka samu liquidity sweep haka, sai muka yi me? Wannan ta yi sweeping liquidity, right? Wannan wurin mun yi sweeping liquidity, mun yi sweeping liquidity a nan, right? So definitely wannan wurin ya riga ya zama mai protected high yanzu. Wannan wurin ya riga ya zama protected high don because mun yi sweeping liquidity, sannan aka samu change of character. Now let's go back to the chart. Bari mu koma kan chart namu. Mun gani a nan yanzu mun yi sweeping liquidity, muna gani a nan sai aka samu mai change of character. Now change of character kuma yana indicating me? Yana indicating change in market direction. Now wannan high namu is protected high, is protected because me ya faru? Ya yi sweeping liquidity kafin ya yi causing wannan change of character, right? Ya yi causing wannan change of character. Now muna mene? Muna 4 hour time frame. Now daga can sai me ya faru? Muka samu market ta yi pull back, muka samu market ta yi pull back, ta zo wani order block a nan. Za mu sauka one, bari mu sauka 1 hour time frame yanzu. Now tunda mun samu change of character a higher time frame, bari mu sauka lower time frame, mu je 1 hour, mu je 1 hour saboda ku gane me nake nufi a nan. Now ga change of character mu, the same thing, muna da me? Order block a nan, right? Muna da order block a nan. Market ta zo a nan a 30 minutes, a lower time frame za mu samu order block a nan. Market ta zo ta yi tapping a cikin wannan me? A cikin wannan order block namu na nan, ko ba haka ba ne? Order block ɗin kuma zai zama yana cikin me? Yana cikin wannan namu, yana cikin premium level ɗinmu, right? Tunda ya shigo saman wannan previous low ɗin nan, change of character mu. Now sai me muka samu? Sai ta yi causing break of structure a nan, right? Sai ta yi causing break of structure. Ga break of structure a nan, ko ba haka ba? Muna da wannan break of structure. Now wannan high yanzu shine high namu, ko ba haka ba ne? Now me ya faru da wannan high? Let's, bari mu goge wannan. Yanzu shine recent high ɗinmu ba da ya causing change of character one, sorry, break of structure wannan. Let me delete this, bai da amfani a nan. Wanzu shine wannan a Euro USD. Wannan yanzu a 1 hour time frame shine mai, shine recent high ɗinmu, ko ba haka ba? Shine recent high ɗinmu da ya mai causing break of structure. Now let's mark it out. Bari mu yi marking ɗin shi. Wannan shine mai recent high ɗinmu, ko ba haka ba ne? Now da ya causing break of structure, ya shigo nan, ya shigo point of interest namu na 4 hour. Amma kar ku manta, wancan point of interest namu na 4 hour is not protected, is not protected. Mun ce is not protected saboda ba su yi sweeping, akwai liquidity, bai yi sweeping liquidity ba. Now mun aje wancan a gefe. The second thing, yanzu sai muka samu mai, da muka samu liquidity wannan, sorry, muka samu break of structure a nan, tunda mostly mutane sun sauka lower time frame ne. But kar mu manta, in ma a ce kasuwan nan, tunda yanzu mun samu break of structure, mun samu change of character, sannan kuma ga break of structure. Now in ma a ce kasuwan nan ta yi change of character, tunda a higher time frame yanzu, a 1 hour time frame, wannan nan shine wai shine recent high ɗinmu da market, ko ba haka ba ne? Kuma this recent high is protected already, is protected. Me yasa? Saboda gashi nan yayi sweeping liquidity already. So ba abin da zai ƙara kawo kasuwa a nan, ba abin da zai ƙara kawo kasuwa a nan, right? Wannan kun gani yayi sweeping liquidity a nan, so ba abin da zai ƙara kawo kasuwan a nan. Yayi picking wannan order block, sai me? Sai me a nan? Sai sweeping liquidity, sai ya tafi ya causing wannan change of character. So wannan swing high ɗinmu yanzu is protected, so ba abin da zai ƙara kawo kasuwan a nan. Zai nufi me? Zai nufi wannan order block namu na 4 hour ɗin da is not protected. Now mun zo ta yi tapping a ciki a 1 hour, ko ba haka ba ne? Now a 1 hour Ba mu samu change of character har yanzu ba. Don because har yanzu market ɗin tana trading below wannan swing high ɗin. Har yanzu market ɗin is below wannan swing high. So abin da nake nufi, yanzu da a 1 hour ɗin mun sami wani abu haka, market ɗin ta zo ta yi close below kafin ta sauka, ta sauka, ta sauka, kafin ta zo ta yi picking wannan, za mu samu me? Za mu samu tafiya zuwa sama possibly. Amma yanzu a 1 hour har yanzu muna trading below wannan range namu ɗin, wannan previous range namu ko previous high ɗinmu, ko ba haka ba ne, that is protected. So now wani sai traders suka shiga wanda suke amfani da 15 minutes. Kar mu manta, ni to me har yanzu we are bearish, we are bearish, tunda har yanzu ba mu yi breaking wannan ba, we are bearish. Now mutanen da ba su san wannan abun ba, mutanen da ba su gane ba cewa har yanzu we are bearish ba, sai suka sauka 15 minutes. Sun zo 15 minutes, right? Ga 15 minutes a nan. 15 minutes suna ganin kamar ya ba su mai change of character. Price ya zo ya yi tapping, ya ba su mai change of character. Ga shi nan a nan. Wannan shine 15 minutes namu. Wannan shine previous high ɗinmu, 4 hour order block namu. Now price ta zo ta yi tapping. Now suna ganin muna da me? Muna da another break of structure a nan. A wayanda wurin mutanen da suka yi taking. Sun yi considering wannan as what? As other break of structure, ko ba haka ba? Break of structure a nan. Sai kuma suka yi considering wannan as what? Shine high ɗin da ya causing break of structure, right? So sai kasuwa ta zo ta yi me? Sai suka ce wannan ai change of character ne, right? Change of character ne. Sai suka nemi mai order block ɗinsu, tunda an samu change of character a nan. An samu change of character, an samu change of character, right? Sai suka shiga kasuwa a nan. Sai suka yi long, long a nan, targeting nan. So kun ga yadda kasuwa ta zo ta cire su, right? Sun samu ga liquidity, maybe wayansu sun yi mapping out liquidity su now maybe a nan, ko ba haka ba? Wannan liquidity, ga fair value gap, everything, komai da komai yana nan, su fair value gap, su liquidity. But me ya faru? Kasuwa da ta dawo ta me? Ta cire su. Me yasa ta cire su? Sabida liquidity wancan 4 hour wannan namu ba mai is not protected. Kasuwa tana chasing liquidity, mun sani. So 4 hour ɗin is not protected, shi yasa kasuwa ta yi evaluating, ta zo nan ta yi me? Ta yi hitting na SL mutane, ta ciccire mutane. And then another thing kuma, kar mu manta on 1 hour muna me? Muna uptrend, muna downtrend, sorry. A 1 hour har yanzu muna downtrend. Har yanzu ba wani change of character a 1 hour. Me yasa? Saboda ga high ɗinmu, ko ba haka ba ne, ga high namu. So yanzu me ya faru a nan? Ga high namu a nan, ga kuma low ɗinmu, right? Sabon low namu, wannan previous low namu da muka yi wannan break of structure, right? Bari mu sa mishi me? Break of structure. Bari mu cire wannan. So wannan duka ba shi ba ne. So abin da ya sa kenan mutane suka yi losing kuɗi, suka yi hitting SL, saboda me yasa? Ba su jira change of character a mene? A higher time frame. Kuna gani a nan har yanzu muna da me? Muna da wannan protected high ɗin nan. So wannan high ɗin sai in mun yi breaking, sai in kasuwa ta yi breaking kafin ka fara neman buying opportunity. But as far as market tana ƙarƙashin wannan, now ni a tunani na farko ma ga inda nake dubawa, ina tunanin cewa market ɗin za ta zo nan sai in yi sell wannan level ɗin. Now dama shine tunanina. So amma me market bata dawo ba, you understand? Sai ta juya. In ba haka ba, ni ga inda nake jira dama market ta dawo in yi sell. Ina da wannan setup ɗin already. So sai kuma me market bata dawo ba. So market bata dawo ba, sai ta yi me? Mutanen da suka yi buy a nan sai ta cire su. Now ta riga da ta cire su, an riga an kulle kasuwa. Now muna da me yanzu a nan? Let me show you. Yanzu ta riga ta yi sweeping wannan protected, wannan ga wannan low namu ɗin nan ba, wannan unprotected low ɗinmu na 4 hour wanda muka kai mapping out na Order block ga shi nan a nan, 4 hour order block namu ga shi nan. Bari in to ta riga ta yi sweeping wannan liquidity ɗin yanzu, ta zo ta yi sweeping wannan liquidity ɗin. Now ga kuma ta yi causing wannan break of structure. Let me delete this order block na 15 minutes. To ga wani sabon break of structure yanzu kuma da ta yi causing a nan. So me za mu yi a nan yanzu? Next za mu yi mapping out na wannan high ɗinmu, wannan high namu. Wannan yanzu shine current wannan namu high ɗinmu. So wannan high za mu jira yanzu. Ga wani current low ɗinmu, right? Ga kuma current low ɗinmu wannan. So mun samu trading range yanzu, mun samu sabon trading range, right? Mun samu sabon trading range. Now mun yi sweeping both wannan lower low ɗinmu na lower highs namu na me unprotected lows namu na 4 hour ɗin gaba ɗaya an riga da an yi sweeping. Kasuwa ta riga ta yi sweeping. Now ga wannan namu, ga sabon high ɗinmu, ga sabon me low ɗinmu. So muna expecting yanzu maybe next week abinda muna expecting, ni abinda nake expecting, kasuwa ta tashi, maybe ta zo nan ta yi me ta ci gaba da tafiya a nan wannan wurin, ko ba haka ba ne? That means ina da wani order block a nan. Wannan order block zan iya ɗaukan shi don akwai liquidity sweep a wurin, zan iya ɗaukan shi, ko ba haka ba ne, kafin ta yi sell. Ko kuwa maybe kasuwa ta yi haka, sorry, mu samu change of character a nan, tunda mun samu liquidity sweep, mu samu change of character. Now in mun samu change of character, sannan zan nemi buy. Change of character shine zai zama kamar mu yi taking out, mu yi breaking wannan high ɗin a nan ɗin. In mun yi breaking, so zan samu change of character da body closure. In mun yi breaking, na samu change of character, now zan nemi buying opportunity a wannan level ɗin, tunda already mun riga mun yi sweeping liquidity na baya. But for now zan jira market ɗin ta zo nan in ga wani irin reaction za ta bani a wannan wurin. In za ta ci gaba da sell ne, to sai in yi me? Sai in yi sell. In kuma ba za ta ci gaba da sell ba, za ta ci gaba da sama ne, sai in jira change of character kafin in yi me? In jira change of character kafin in yi buy, right? Sai in nemi buy opportunity. Now shine abin da ya faru. Already mutane ba su duba advanced structure na market ɗin ba. Well, kuma advanced structure na market ɗin, kamar yadda na faɗa muku, muna me muna market ta riga da ta juya direction, tana downtrend yanzu. So if tana downtrend kuma mun sani cewa me ta change of akwai change of character wanda gashi nan a nan, mutane ba su sa hankali ba. Ga change of character a nan wanda high ɗin ya riga ya sweeping liquidity, right? Kuma mun sani cewa market always tana chasing liquidity. So tunda har ta yi change of character kuma bayan ta sweeping liquidity a nan, we know definitely cewa market ɗin za ta fara me? Za ta ci gaba da tashi, za ta, sorry, za ta ci gaba da sauka. Now ta ba mu wannan second break of structure a nan, right? Gashi nan ta ba mu second break of structure. So already mun riga mun san cewa okay, yanzu fa muna downtrend on the 1 hour time frame, on the higher time frame muna downtrend, ko ba haka ba ne? So unless mun breaking wannan higher time frame ɗin, mun change of kafin mu samu change of character. In ba haka ba, in as far as muna trading, as far as kasuwan tana ƙarƙashin wannan low ɗin, tana me? Tana downtrend. So abin da ya faru kenan. So bata je ba ma, mutanen da suka yi buy a nan ta zo ta yi taking ɗin su. Abin da nake so ku sani shine trading na smart money ko SMC is not only ka iya ka yi identifying order block ko kuwa ka iya ka yi identifying fair value gap ko wani liquidity ka shine SMC. No, there are a lot of things ya kamata ka duba ka gani, even though ba za ka iya predicting mindset na mutanen SMC ba, na smart monies ba, but at least ka duba footage ɗin, ka duba abin da suke yi, ka duba manya-manyan banks ɗin ko manya-manyan institutions ɗin me suke yi. So ba za ka taɓa sanin wannan ba sai ka je mai higher time frame, and kuma shine abin da ya faru ɗin. Mostly mutane ba su yi amfani da structure na me na higher time frame ba, kawai sun yi amfani da structure, internal structure na me lower time frame, suka yi executing trade, and at the end of the day ya zo ya ciccire su gaba ɗaya. So I hope mun gane wani abu a bidiyon nan. So idan mun gane, kar ka manta ku yi mun subscribing, sai ku mun dropping, ku yi liking, ku yi dropping comment akan bidiyon da kuke so mu yi covering a gaba. Kar ku manta ku yi subscribing. Bye bye.